Kamar yadda mutane suke ta nema daga gare ni, don kusan mutum 10 sun nemi cewa in nuna yadda student zai yi amfani da ChatGPT domin ya ƙirƙiri project ɗinsa na ƙarshen shekara ko na ƙarshen makaranta. Wannan hanya ce mai sauƙi matuƙar za ka bi processes ɗin da zan nuna maka. Amma kafin ka biyo ni, ka yi min liking sannan ka yi following ɗina domin duk sanda na ajiye shiri ya zo wayarka. Mu je zuwa.
A matsayinka na wanda zai yi project, abubuwa biyu ne za su kasance a gare ka. Ko dai ya kasance malaminka ya zaɓan maka topic ya baka, ko kuma ya ce ka je ka zaɓo sai ka kawo masa sai ya zaɓa a ciki. To idan ya baka option ɗin cewa ka je ka zaɓo, za ka zo ka samu ChatGPT ɗinka. Za ka gaya masa cewa zan ba da misali da kaina. Ina yin library and information science kuma ina so zan yi final year undergraduate project. An ba ni dama na kawo topics proposal. Ina so ka yi aiki a matsayin professor na jami'a da ya shafe shekaru yana aiki. Ka ba ni project topics related to my field of study. Da ko kuwa na sa Turanci ku ce lallai sai Turanci za ku saka, za ku iya saka, za ku iya masa gaba ɗaya da Hausa kuma zai gane. Idan muka tura zai zaɓo mana topics misali related to idan kai kaza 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 kaza. Kun ga gashi nan ya bani guda biyar. Idan information seeking behavior ne, gashi nan guda biyar. Academic library guda biyar. Record and manage, duk abubuwan ne suka shafi abin da nake yi misali. School libraries guda biyar. Gashi nan sai da ya bani topics kusan guda nawa? Guda 30. Sai ya bani kuma waɗanda suka fi amfani a 2026. To idan ka ɗauki wannan topic ɗin guda biyar ka je ka kai masa ya zaɓi guda ɗaya, to sai ka dawo. Sai ka zo ka yi amfani da wannan topic ɗin da zan baka, wannan prompt ɗin da zan baka. Gashi nan. Nan gurin shine inda za ka saka course ɗinka. Nan gurin ni yanzu ba sai na saka ba. Nan gurin inda za ka saka department ɗin da kake. Nan gurin sunan makarantar ka in Bayero University ce ka saka. Topic ɗin da kuma ka zaɓa a can gurin kuma wanda ya zaɓa sai ka sa a nan. Research area idan akwai kenan, in babu kuma sai ka cire shi gaba ɗaya. Reference style na ƙarshe, mostly dai ana amfani da APA ɗin nan 7th edition. So zai fi ka bar shi a haka. Year ɗin da kake yi in 2026 ne ka sa 2026. Instruction ɗin da za AI zai yi amfani da shi gashi nan. Sai ya fara generating daga nan gurin zuwa abin da ya kai ƙarshe. Ku lura da nan gurin ya sa "begin with chapter 1 only". Sabida haka idan ka gama bashi waɗancan bayanan gaba ɗaya, chapter 1 kawai zai baka saboda mun san cewa chapter by chapter malamai suke dubawa. So idan ya baka chapter 1, kar ka ce za ka ɗauki gaba ɗaya chapter ka ce za ka je ka rubuta. Akwai inda instruction ne. Sabida haka ba AI ne zai maka komai ba. Dole kana da ƙwaƙwalwar da sai ka zauna ka karanta ka fahimci abin. Za ka cire rubuce-rubuce na ChatGPT da instruction ɗin da yake tambaya daga gare ka sannan ka fitar da zallar abin da kake so ka ba wa malami. Sai ka je a yi printing sai ka tura. Idan ka tura wannan abin shi za su yi amfani da shi su kuma sai su duba chapter 1 ɗinka. In sun duba chapter 1 ɗinka, to shine idan sun yi approve sai ka zo ka ce masa ya yi approving, mu ci gaba daga chapter 2, sai a ɗora chapter 2. Idan ba yi approving ba, inda aka yi maka gyararraki ka je ka gyara shi, ka ɗauko shi gaba ɗaya ka kwafo chapter 1 ɗin ka zo ka ajiye ka ce acknowledging gyararrakin da aka yi. In yi acknowledgement sai ya fitar maka da chapter 2 based on wannan gyararrakin da ya yi. To wannan abin zai yi amfani da shi. In dai ka bi wannan techniques ɗin, in sha Allahu za ka samu project ɗinka ba zai baka wahala ba. Sai dai ma shi ya sauƙaƙa maka abubuwan. Wannan kenan. Idan akwai tambaya za a iya ajiye mun a comment section.
Idan har wannan bidiyo ya yi amfani a gare ka, ka danna min like sannan ka yi subscribing channel ɗina ko ka yi following page ɗina domin duk sanda na ajiye bidiyoyi masu amfani irin wannan su sauka a cikin wayarka. Na gode.